Wato jama'a, zan yi bayani akan wannan yaron da yake ta ɗora voice ɗinmu da ni da sarkin yaƙin Baba Cani da kuma zakin Arewa da kuma ita kanta da take ta magana akan cewa an ci mata kuɗi. Ban so na yi magana ba, amma ya zama dole in yi magana. Amma ke kin bani mamaki wallahi, ban taɓa tunanin cewa ke tsohuwar banza ba ce sai yanzu. Ke ki biyo samu lamba na ki yi min magana, in ce miki ni kaina, in ce miki ku je ku sasanta kanku, tunda harkan nan gabaki ɗaya harkan nan asara aka zo aka yi. Duka duka akan me aka yi asara? Shi ma kuma laifin abokinmu ne. Kana matsayinka mai aikin mai sana'ar ragunanka, kana sana'ar ragunanka, me za ka je ka sa kanka akan abun wuya? Ka ce wai za ka yi wa mutane abin yi, kuma abin wuyan ma ka ce yan Ghana za ka yi wa, wanda duk wani masifa da kake ganin mun shiga a lokacin aikin haji, na rantse da Allah mujauratan su da yan ƙasar Masar da yan ƙasar da yan Ghana su suka samu a ciki. Duk lokacin da kuka ga an zo an kama mu, an kwashe mu, an hana mu zaman Maka gabaki ɗaya, an kai mu Jidda, an watsar da mu, wasu suna kwanciya a titi, wasu suna kwanciya a layi, wasu ma a nan suka aiku, wasu kaza, wasu kaza, wanda kuka gan mu a Jidda muka zo muka yi ta bidiyoyi, wallahi yan ƙasar Masar da yan Turkiya da kuma yan Ghana, saboda mujauratu su ne suka zo da entry visa ba da aikin haji ba. Kuma ƙasar nan take buƙatar, ba ta buƙatar ɗan entry visa ya aiki a wannan lokacin. Ko zama kai da ɗan inda gidanku akwai ɗan Ghana mutum ɗaya, wallahi sai ya dawo ga baki ɗaya an je an kwashe ku. Amma a haka wannan harkar kuna yin ta, shi ma yana harkar ragunansa, kana harkar ragunanka, ko kana nan ko baka nan, ko raguna dubu nawa kake so, kana da damar da zaka sa a je a yi a yi. Ka zo ka ce saboda ta zo ta ce wani ka taimaka min, ina da baki wanda suka zo da entry visa suna buƙatar katin wuya, abun wuya wanda za a yi aikin haji, ka ce kana da hanya. Gashi yanzu ka je ka yi hanyar, an zo da mu da su ɗin da ku ɗin da kowa ɗin, an je an kama duk an kai mu Jidda. Mun yi aikin hajin ne ko kuma ba a yi aikin hajin ba? Su kansu da suka yi abin sun yi aikin hajin. Ke kuma da kika zo kina cewa wai kuɗin ki ne ke kika yi, wallahi kake makaryaciya ce. Ke mu ba ke fa baki ma, in ma kin san matar, baki ma san da aka yi abun ba. Matar kanta yanzu haka maganar da ake yi, matar tana Najeriya ko tana Ghana. Kuma duk matsalar da aka samu akan da wannan entry visa din da aka shigo akan maganar aikin wuyan ne aka kama ta aka yi ta Najeriya. Amma ki zo saboda aka kai ta Ghana, amma ki zo saboda ta ɗauki kuɗi ta bashi abin aikin wuya, shi bai samu ma, shi kanshi da ya aikin abin aikin wuyan fa yana nan, ba fa cinyewa aka yi ba. Bayan da za a ce ku ba ku zauna ba, mu ba a bar mu ba, shi kanshi ba a barsa ba. Waɗanda suke cikin Maka, in dai mazauna Maka ne, babu wanda aka bari a lokacin aikin haji. Shi kenan ya riga ya buga abu, sai shi ya asara. Kuma shi ma fa ba shi yake bugawa ba, shi ma sai da ya zo ya same ni, akwai masu buga, na ce masa lala lala Muhammad, ka je ka yi harkar ka ta raguna da harkar buga banka da kake, kar ka je ka shiga. Kaga wannan abin na farko ma mamanu ne, in an kama mutum akwai matsala. Kuma ka gani ya ce ka je ka yi a samu matsala, a'a ba za a samu matsala ba, ali matan nan muna yi da ita kaza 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 kaza. Tace to shikenan ka je ka karɓa kai. Gashi yanzu ka je ka karɓi kuɗin, ka je ka sa an bugo, da aka bugo mu ba a bar mu ba, kai kanka ba a barka ba. To me take nufi? Kai da aka yi abin ita kanta ba, yawanci ma wanda aka yi wa abin duk an kama su an maida su garin su. Duk an kama su an maida su Ghana. Shikenan saboda ya bugo abu, shi ba shi ya ci kuɗi ba, abubuwa suna nan, shikenan sai a ce dole dole shi zai ɗauki asara ya biya wannan abu. An taɓa yin haka? Asara nawa muka yi? Ni kaina akwai mutane da na yau hanya suka kama otel, amma lokacin da aka kama na aka yi ni Jidda, da ake haraka ce ta waya, haka na dinga tura su. To shi kuma wannan abun fa ba fa haraka ce ta waya ba, haraka ce ta munafurci, haraka ce wanda yau in aka kama ka za a iya kama ka a maida ka gida akan ta. Tunda me harkar munafurci? Tunda abun wuya abun munafurci ne, ba aikin haji ka zo yi ba. Iya dan aikin haji wanda gwamnati ta kayyade shi zai sa a yi abun wuya. To ke idan aka ce za a fito a tona asiri din, da ke din da shi din, wallahi da kuna cikin matsala. Amma har ki fito kina cewa ya ci min kuɗi, ya ci min jaka kaza, ya ci min jaka kaza, ki gaya min waye ne aka zauna aka yi aikin haji tare da shi wanda ba dan Najeriya ba, na yan Ghana, wanda duk in ko tafiya kuke aka kama yan Ghana a wannan lokacin, ba mai kai su Jidda ake ba, mai da su gida ake yi. Ko da igama aka kama dan Ghana a wannan lokacin. Amma ki zo kun zo kun yi abun ku a sife, har ki zo wai ni da kika same ni ma kika nemi shawara na ma, wai har ki ɗauki voice ina ba tare da kin nemi shawara na ba ki tura wani, ki ce wai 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 har ya posting din shi. Yanzu wannan ya dace kenan? Wannan sirri ne muka yi tsakanani da ke, har ki ɗauka ki fasa mun, kuma ke da kuɗin ma ba naki ba ne, ba ma naki ba ne, na kawarki ne, na yar uwarki ne. Kuma yar uwar taki ma dalilin wannan abin ita da aka kama ta ma Ghana aka kai ta, bata ma zauna ba, ta zo ta dame ki, zo ki dinga cewa macuci ne, ya cuci mutane. A gidan uwar wa ya cuci mutane? Ya kamata kai ma Muhammad kai hankali. Idan ka san harka ba taka bace, kar ka sake ka shiga. Shi yasa ni bana shiga ƙananan irin wannan abubuwa. Ni ko magana aka zo min wane ya ci kuɗi, wane ya ci kuɗi, ce kai ba aiki na ba ne, ku je can ku samu wasu. To yanzu gashi nan ka zo ka sa kanka matsala, ta zo tana neman ta bata maka suna. Yanzu ba dan Allah ya sa mu mun san da abun ba, mun san da aikin abun ba, ya kake tunanin za a yi? Eh, kai masifa ma ta so ta saka ai. Da kai ai da aka yi abun wuyan, waye ya zauna ya aikin haji a garin?
Naga zuwa aka yi aka kama ba mata ba, ba yara ba, ba 'yan Ghana ba, ba 'yan Nijar ba, ko ina aka kama aka je aka dinga jibge mu a Jidda. Duk sai da aka kwashe mu aka kai mu Jidda, aka je aka watsar da mu. Lokacin Maka ta baki ce kawai. To wa za a ba? Wa zai yi asara? Shi ya buga abun, shi ma bayarwa ya aka buga, kuma su sun riga sun buga. Abu yana nan a jibge. Shikenan kuma an kama mutane, shikenan shi sai ya ɗauki kuɗi, ba shi ya ci kuɗi ba, sai ya ɗauki kuɗi ya ba da, in ba raina hankali ba. Ki san abin da kike yi. Kuma wallahi kin ban mamaki. Ki je can ki samu mata, kuma kar ki ƙara cewa kuɗin ki ne, ke macuci macuci ne. Ke baki san lokacin da aka yi abun ba, sai da abun ya faru sannan matar ta gaya miki. Kuma matar ta gaya miki ita lokacin me yasa da aka kama ta ba a barta a Saudiyan ba, aka fitar da ita, aka fitar da ita a Saudiyan. Me yasa kuma da aka yi abun da aka bata kawo labarin dalilin matsalar da aka samu ba? Ai sai ku kawo dalilin da ya sa ma har ba ai ba ci mata kuɗin ta aka yi ba. Sai ku kawo dalilin da ya sa da aka yi abin bai ja hannunta ba. Inda an bar mu a wannan lokacin mun zauna, zai ba ku kayan ku, ku je can ku yi abin da za ku yi. Amma da mu ma ba a bar mu ba, ke ma ba a bar ki ba, duk wasu mutane ba a bar su ba, haka aka dinga kwasar mu aka dinga kai mu Jidda. To a wannan lokacin kuke tunanin cewa zai muku aiki kuma zai ɗauki kuɗi ya baku ga kayan ku, ya ɗauki kuɗi ya baku ya je ya ba da, shi ma ba shi yayi ba, bayarwa yayi. Kuma wanda ya ba wannan ba Hausa ba ne, ba Hausa ba ne, wasu ƙabilu ne daban. Eh, kuma shi ya maida musu, ya je ce ya ce musu gashi nan ba mai aikin haji ba, ku maida mun kuɗi na. Ke baki da hankali ne? Dole asara ce ta riga ta hauku ta haƙi. Idan ya ga dama ga zai iya rage miki asara wannan alakefin shi, kin bi shi a hankali. Amma tunda kika fito kika yatsa duniya cewa ba zai biya, ba zai ba da kuɗin ba, kuma ba zai biya, ba zai ba da rabin kuɗin ba, asara ma ba zai biya muku, ba zai biya muku ba, ai ba laifin sa ba ne. Kuma ke ma kanki kin san ba laifin sa ba ne. Amma ki zo ki ce wai lalle sai kin bata masa suna. Ya kamata ya zama darasi a tattare da kai. Kai kuma irin wannan abubuwan nan gaba da Allah ka daina shiga, ka daina shiga da Allah, ka yi harkar ka da kake yi na harkar ragunan ka, ka ci gaba da.